Tofa a Nijar, wasu 'yan bindiga daɗi da ba a san ko su waye ba sun kai hari kan jami'an tsaro a wani ƙauye da ake ce masu Gidim a daren ranar Juma'a 3 ga watan Mayu shekara ta 2024. Sakamakon fitowar wannan al'amari, abubuwa da dama sun faru, inda da dama daga wasu cikin 'yan Nijar suna nuna farin cikinsu da murnarsu game da faruwar wannan al'amari, inda suke nuna cewa sun sha samun matsin lamba kan waɗannan jami'an tsaro da suke a garin Sigidim. Inda wasu mutane da dama suna tofa albarkacin bakin su cewa an sace jami'an tsaron ma an tafi da su, wataƙila za a yi garkuwa da su. Wasu na ganin cewa a'a, an kashe su ne. Kowa da abin da yake buɗe bakin shi yana faɗa. Har kawo yanzu dai ba wata cikakkiyar sanarwa da ta fito a gwamnatance ko kuma a hukumancen gwamnatin ƙasar Nijar cewa ga abin da ya faru a wannan lokaci ko kuma a wannan garin na Sigidin. Sai a ranar 6 ga watan Mayu muka samu labarin cewa ɗaya daga cikin wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda da ake kira da suna Idrisa Madaki ya fito a gidan rediyo inda yake bayyanar wa duniya cewa yana da hannu dumu-dumu ɓangaren lokacin da aka je aka kai wannan hari a wannan lokacin, kamar yadda za ku ji bayani da bakin shi.
Idris Yakuba Madaki ya shaida mana.
Yau kusan wata 9 kenan da Cani da su da waɗansu magoya bayan shi da waɗansu ƴan siyasa sun ka kaɗa al'umma gaba ɗaya cikin wani halin ha'ula'i, duk da kuma sun zo sun faɗi wasu dalilan da yasa suka ɗauki ƙasar. To kowa ya san waɗannan dalilan ba ingantattu ba ne, sai dai su ne sun kaga wataƙila za su iya rasa wani abubuwa da suke samu, wanda kuma yanzu zo wasu ta tabbatar da haka, duk da kaga sun mamaye ƙasar da arzikin ƙasar gaba ɗaya.
A taƙaice dai jama'a, Idrisa Madaki suna nuna cewa wannan ƙungiyar tasu tana ma hukumar ƙasar Nijar jan kunne ne cewa ya zama dole ne a bi muradunsu da abin da suke so. Bayan waro wannan al'amari, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda suke ƙalubalantar Idrisa Madaki cewa ai abin da suka je yi ba hari ne suka je suka kai ba, sata ce ma asali suka je suka yi, saboda sun je sun ƙone gari, sun ƙone wasu wuri, suka saci mota daga cikin motocin ikunan ƙasar Nijar, suka sata suka gudu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barka da warhaka, barka da sake saduwa. Mutane da yawa suna so in manganto akan Sugudum. Sugudum haka zalika Sugudum aka buga, ba su samu nasarar yin ba, kawai suka doki mota da bindig mota da mai suka gudu. Amma kowa bai ji rauni ba, aka kunna a wajen nan wuta. Mota huɗu ne suka zo suka kunna, kuma ƙungiyar su Malam Idris ne. Kuma abun da nake kira da 'yan Niger, 'yan Niger, mutanen da kuna kushin sojawan 'yan Niger, kuma 'yan Niger ne kuna ce ƙyale ma aka yi wannan abu kaza kaza, wannan sojawa aka kashe. Ba wani sojan da ya mutu, wannan karya ne. Duk wannan uban da ya ce ya soja ya mutu, karya yake wallahi. Ba wani sojan da ya mutu, kawai ne sun gudu suka sere. Mutane kawai sun zo ne abincin nema na sallar laya, kawai abin da suka zo nema ne, kawai sun doki mota guda suka gudu.
Har ila yanzu dai, a ranar 7 ga watan Mayu shekara ta 2024, wannan ƙungiyar ta sake jawo ƙasar China kunne da kuma gwamnatin ƙasar Nijar, inda aka ba da labari a cikin DW a yau kenan cewa ya zama dole ne wannan kwangila ko kuma kwantara ta karɓan bashin kuɗi da Nijar za ta yi a hannun China, ya zama dole ne ƙasar China ta janye wannan yarjejeniya, in ba haka ba za su je su fara kai hare-haren su a wannan wurin na Agadem, kamar yadda za ku ji wannan labarin.
Na dalar Amurka. Sai dai kuma sabuwar ƙungiyar tawayen Nijar ta FPL ta baiwa ƙasar ta China wa'adin mako ɗaya na ta soke yarjejeniyar bashin kuɗin da ta baiwa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, ko kuma ta so kaddamar da hare-hare kan kamfanin haƙar man na Agadem da sauran kadarorinsa.
Duk da haka dai, har ila yanzu dai ba wani sakamako ko kuma labari da muka ji a hukumance na gwamnatin ƙasar Nijar kowane shiri ake nan ana yi akan wannan sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda da suka fito suna ƙoƙarin yi wa ƙasar Nijar barazana. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda yake so ya tada muna hankali, ya tada muna tarzoma a cikin ƙasar mu, ya Allah kai muna maganin shi. Allah, kai ne kake da iko kuma kai kake da ƙarfi, ka fi ƙarfin kowa. Ya Allah, kai muna maganin waɗannan 'yan ta'addan. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger.